وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. سبحان ربك رب العزة وعلى آله وأصحابه والتابعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To, Allah mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah a cikin karatunmu na Muwatta'ul Imami Malik za mu ci gaba a wallahi ban san inda za mu tashi. Babu wala'il mukatabi idza u'tika, ina zato. Haka ne? Haka ne? To alhamdulillah. Wato babin yana magana a kan shi mukatab idan aka ‘yantar da shi a wala'insa, wane ne maulansa? Mun san dai hadisin Barira, mun karanta shi. A'a, ba idza utika bane, idza ataqa ne. Wato shi idza utika mukatab mun sani alwala'u liman ataqa. To idan shi kuma mukatab ya zama shi ma yana da bawa, mun gane shi ma bawa ne, sai ya zama kuma shi ma yana da bawa, shi ma kuma sai ya mukataban bawansa misali, ko sai ya ‘yanta bawansa, kuma shi yana halin mukataba. Ban san ko mun fahimta ba. Yana da bawa kuma shi bawa ne, an yi mukataba da shi, sai ya ‘yanta wannan bawa nashi, to wala'in bawan nasa yana wane ne? Kaga idan da ya riga ya biya, ya ‘yantu kenan, to wala'i zai dawo gare shi. Amma idan bai biya ba, mukataban da aka yi da shi, to wala'in zai zama na mai gidansa ne. Ina fatan mun fahimta, saboda ai bawa ba zai zama maula ba. Saboda haka tunda yana cikin bauta ya ‘yantar da bawansa shi ma da ya mallaka, to wala'in bawansa zai koma ga mai gidansa. Ina fatan mun fahimta. Kana qala Malikun innal mukataba idza a'taqa abdahu inna dhalika ghayru ja'izin lahu illa bi izni sayyidihi, fa in ajaza dhalika sayyiduhu lahu thumma ataqa al mukatabu kana wala'uhu lil mukatabi, wa in mata al mukatabu qabla an yu'taqa kana wala'ul mu'taqi li sayyidil mukatabi, wa in mata al mu'taqu qabla an yu'taqa al mukatabu warithahu sayyidul mukatabi. Ina sai da izinin mai gidansa, saboda kamar mutum ne, kamar mahjur ne, kamar mutum ne ana bin ka bashi, ga kuɗi a kanka za ka biya, kuma ka je kana wani abu daban, kamar almubazzaranci. Abdullahi ya mukataba da Abdurrahman cewa ka je ka kawo naira miliyan 1 a cikin shekara ɗaya, duk wata ka bani 80,000 da wani abu, ka intu. Ina fatan mun fahimta. Sai Abdurrahman ya ɗauki bawansa a Abdurrahim ya ‘yantar. Kaga ai bawan sashin dukiyansa ne, wannan mun riga mun gama da wannan maganan ko a shabahul mali, sashin dukiyansa ne. To tun da haka ne, ba zai iya kyautar da dukiyansa alhali bai gama biyan abin da ke rakabansa ba sai da yaddan mai gidansa shine Abdullahi. Mun fahimta. Fa in ajaza zalika sayyiduhu lahu thumma ataqal mukatabu kana wala'uhu lil mukatabi. Idan mai gidansa ya bashi dama, bayan ya bashi dama ya fara yantar da, an fara yantar da, kuma Abdurrahman ya zo ya yantu. To in Abdurrahman ya yantu, dama abin da ya hana shi wala'i ya zama maula shine bauta. To tunda ya yantu yanzu, ya gama biyan wannan kuɗin, ya zama cikakken yantance, to wala'in Abdurrahim zai dawo wajen Abdurrahman. Ina fatan mun fahimta.
Wala'in Abdurrahim zai dawo wajen Abdurrahman. Yanzu Abdurrahman tunda ya ‘yantu shi ma, kaga bawan shi ya riga shi zama ‘yantacce kenan. Mun gane. Wa in matal mukatabu qabla an yu'taqa kana wala'ul mu'taqi li sayyidil mukatabi. Sai Abdullahi yayi mukataba da Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ‘yanta bawansa Abdurrahim. A mukataban su shekara ɗaya ne, a tsakiyar shekaran kafin ta ƙare sai Abdurrahman ya rasu. To yanzu wala'in Abdurrahim zai zama ga Abdullahi. Ina fatan fahimta. Ko da Abdurrahman na da ‘'ya'ya ‘yantattu, su ne magadan dukiyansa na, to amma ai ba su da gadan wala'insa tunda bai ‘yantu ba, wala'i bai tabbata gare shi ba kafin ya rasu. Da a ce wala'i ya tabbata gare shi, to zai intikali zuwa gare su, amma tunda dama bai tabbata gare shi ba, kaga ba abin da zai sa ya kuma koma zuwa gare su. Kana wala'ul mu'taqi li sayyidil mukatabi wa in mata al mu'taqu qabla an yu'taqa al mukatabu warithahu sayyidul mukatabi. Idan da shi Abdurrahim zai rasu kafin shi mukatab ɗin Abdurrahman kenan ya gama biya, to Abdurrahman bai da gadan Abdurrahim, gadan Abdurrahim na Abdullahi ne, saboda shi ne maula a nan wajen, tunda shi ne ‘yantacce, shi yanzu mukatab bai ‘yantu ba, saboda haka kuma ga bawansa ya rasu, bawansa da ya ‘yanta ya rasu, to ba shi ne maulan wannan bawan ba, mai gidansa ne maulan, shi ne yake da gadon. Abinda al-Imam Malik yake koya mana kenan a nan wajen. Qala Malikun wa kadhalika aidan law kataba al-mukatabu abdan fa ataqa al-mukatabu al-akharu qabla sayyidihi alladhi katabahu fa inna wala'ahu li sayyidil mukatabi ma lam ya'taq al-mukatabu al-awwal alladhi katabahu fa in ataqa alladhi katabahu raja ilayhi wala'u mukatabihi alladhi kana ataqa qablahu wa in mata al-mukatabu al-awwal qabla an yu'addiya aw ajaza an kitabatihi wa lahu waladun ahrarun lam yarithu wala'a mukatabi abihim لأنه لم يثبت لأبيهم الولاء ولا يكون له الولاء حتى يعتق. Imam Malik ya ce, nan wancan ‘yantarwa ne, Abdurrahman ‘yantar da Abdurrahim ya yi. To ina ga kuma Abdullahi ya yi mukataba da Abdurrahman ya kawo masa miliyan 1 cikin shekara ɗaya. Shi ma Abdurrahman yana da bawa, sai ce to kai ma abin da za a yi, je ka kawo mun miliyan 1 cikin wata 6. Kaga shi double ɗin abin da mai gidansa kenan, in kana kawo mun nima ina settling nawa mai gidan. Ina fatan mun fahimta. So yanzu kaga mukataba ne a hawa biyu. Shi wancan itq ne a ƙarshe, wannan kuma duka mukataban ne. To shi bawan farko an yi mukatabansa, shi ma ya yi mukataban nasa bawan. To, sai ya ce, fa taqal mukatabul akharu qabla sayyidi. Sai shi na biyun tunda an ce wata 6, ya je ya kawo wata 6, kaga bi darura zai riga ‘yantuwa kenan, bawan bawa zai riga ‘yantuwa, ko ba haka ba, zai riga bawa na farko ‘yantuwa. To sai ya ce, fa inna wala'ahu li sayyidil mukatabi, wala ɗin shi zai koma wajen Abdullahi mai gidan mukatab ɗin na farko wanda ya mukatabin shi. Malam ya atikil mukatabul awwal, matukan shi Abdurrahman bai ‘yantu ba, to wala'in shi zai koma ga Abdullahi. Fa in ataqa allazi katabahu raja ilaihi wala'u, amma bayan shekara ɗaya idan ya ‘yantu, yanzu shi ma ya ‘yantu, to wala'in bawansa da da yake wajen mai gidansa zai dawo wajensa, saboda dai kawai ba zai yi ya zama maula ba yana bawa. Allazi kana ataka qablahu, wanda ya ‘yantu kafin shi. Wa in mata al-mukatabul awwal qabla an yu'addiya aw ajaza an kitabati, idan shi mukatabul awwal Abdurrahman a misalin mu sai ya rasu kafin ya gama biya, kaga ya rasu yana bawa kenan, ko ya kasa biya, kaga zai koma cikin bauta kenan ko. To walau waladun ahraru, kuma yana da ƴaƴa ƴantattu wanda su ba bayi ba ne, lam yarithu wala mukatabi abihim, ba za su gaji wala'in mukatab ɗin babansu ba, saboda ya rasu a bawa ko bai fita daga bauta zuwa ‘yanci ba a halin ajiz. La'annahu lam yathbut li abihim alwala'u wa la yakunu lahu alwala'u hatta yatika.
Yace saboda babansu wala'i bai tabbata mashi ba, balle su gada. Da ya tabbata mashi shine zai tafi zuwa gare su, tunda babansu ya taɓa zama maulan wannan, to shikenan sai ya zama ƴaƴan shi asaba, ƴaƴan shi rijal ko asabatuhu alal aqal, su ne magadan wannan wala'i. To amma tunda wala'in bai tabbata ba gare babansu, to babu hanyar da zai gangara zuwa gare su, dan dama shine sababin alaƙan su da wannan bawan. Da annahu lam yathbut li abihim alwala'u wa la yakunu lahu alwala'u hatta ya'tika, ba zai ya sami ya zama maula ba har sai idan ya yantu. To kuma anan bai yantu ba a wannan yanayi guda biyu. Qala malikun fil mukatabi yakunu bayna ar-rajulaini fayatruku ahaduhuma lil mukatabi alladhi lahu alayhi wa yashuhu al-akharu thumma yamutu al-mukatab wa yatruku malan. Qala malikun yaqdi alladhi lam yatruk lahu shay'an ma baqiya lahu alayhi ثم يقتسمان المال كهيئته لو مات عبدا لأن الذي صنع ليس بعتاقة إنما ترك ما كان له عليه. Nan wajen magana ne da yake buƙatan fahimta a hankali. Mutane biyu ne suke da bawa, sai suke mukataban shi. Mu lura, mukataban shi suka yi, ka je ka kawo mana kuɗi kaza ka yanto cikin lokaci kaza. Sai ana nan sai ɗayan sai ya ce kai ni da Allah, ya fara biya, sai ya ce ni da Allah sauran kuɗin ma ka bari na yafe maka. Sai bawan mukatab ɗin sai ya rasu bayan an yafe mashi. Kaga yanzu da aka ce ka je na yafe maka, kuɗin naira miliyan 10 ne, ya fara biyan miliyan 2 saura 8. Shi wanda yake da 4 sai ce na yafe maka, ba saura miliyan 4 ba a kansa ya biya, sai ya rasu. To a nan da ya rasu kuma ya bar dukiya, shi har yanzu bawa ne, mu gane bambanci, har yanzu bawa ne. Wannan da ya ‘yanta sashin shi ba irin wancan ka'idan man a ataka shirkan lahu fi abdin uwima alaihi bane. Don mene? Dan ai kuɗi ya masa kyauta ba ‘yanci ba. Mu gane bambancin. Wanda ya yafe masa, kuɗi ya yafe masa ba ‘yanci ya bashi ba, da ya ce ya ‘yantar da nasibinsa ne daga cikin bawa, to da ba a kawo magana ma sai ya rasu sauran shi kenan, sai a ce to a yi maka lissafin ragowar nasibin ɗan uwan shi ma ka ‘yanta, ka biya. To amma a nan yafe kuɗi ya yi, to tunda ya yafe ma bawa kuɗi ne, har yanzu bawa na nan a bawa, yana matsayin ya biya miliyan 6 ne, maimakon matsayin ya biya miliyan 2. Ina fatan mun fahimta. Yana nan a bawa wanda yake matsayin ya biya miliyan 6, maimakon bawan da yake matsayin ya biya miliyan 2 saura 8. Saboda haka yanzu da ya rasu, ya rasu a bawa ne cikakke. Saboda haka za a yi masa mu'amala irin na mu'amalan da za a yi wa bawa, wata wancan mukatab ɗin. Don haka sai a je cikin kuɗinsa a nemo abin da zai biya ragowar wannan miliyan 4 ɗin. In aka biya, to ragowan dukiyansa su biyun nan sun zama mawalinsa, sai a koma a raba masu bilwala. Ina fatan mun fahimta. Alhamdulillah. Wato bambanci tsakanin ka ce ka ‘yanta sashin mutum, kuna da bawa ku biyu, kai ka ce ka ‘yanta kasonka, da kuma kun yi mukataba da shi ya biya kuɗi, ka ce ka yafe masa. A inda ka ce ka yafe masa kuɗi, nan kuɗi ne kai masa kyauta ba ‘yanci ba. Mun fahimta da kyau ba? To shikenan abin da al-imam yake koya mana. Yace qala malikun fil mukatab yakunu bayna ar-rajulayn fa yatruku ahaduhuma lil mukatab alladhi lahu alayhi wa yashuhu al-akhar thumma yamutu al-mukatab wa yatruku malan. Wato mutum ne mukatab ne yana tsakanin mutane biyu, sai ɗayan su ya yafe a dukiyan da yake nashi, ɗayan kuma sai ya ƙi yafe nashi, ya rowa da shi. Thumma qala malikun yaqdi alladhi lam yatruk, wato dai ya ƙi yafewa, ya ƙi bari. Qala malikun yaqdi alladhi lam yatruk lahu shay'an ma baqiya lahu alayhi thumma yaktasimani, wato almala ka hay'atihi, wato wanda shi bai bar komai ba, yanzu sai a biya shi ragowar kuɗin abin da ya kama masa nashi. Afwan, sai ya dawo da abin da ya kama mashi nashi.
To shikenan, sai kuma abin da ya bari gaba ɗaya sai su raba tsakaninsu bisawiya, saboda abin da wancan yayi ba ‘yantarwa ba ne. Ina fatan mun fahimta, ba ‘yantarwa ba ne. Wa inna ma taraka ma kana lahu alaihi, ya yafe masa, bashi ne ya bar masa. Qala Malikun: wa mimma yubayyinu dhalika anna ar-rajula idha mata wa taraka mukataban wa taraka banina rijalan wa nisa'an, thumma a'taqa ahadu al-banina nasibahu min al-mukatabi, inna dhalika la yuthbitu lahu min al-wala'i shay'an, ولو كانت أتاقة لثبت الولاء لمن أعتق منهم من رجالهم ونسائهم. Imam Malik ya ce abin da zai ƙara bayyana maka wannan, da mutum zai rasu sai ya bar, yana da mukatab, ya bar bawansa mukatab ɗinsa, sannan kuma ya bar ‘ya'ya maza da mata, sai ɗaya daga cikin ‘ya'yan ya ce ya yafe rabonsa daga wannan dukiyan. Wannan ba zai sa ya zama yana da wala'in wannan bawan ba. So dama abin da yake da shi a cikin bawan dukiya ne, ko da bawan zai biya a raba masu gwargwadon kasonsu, to sai ya yafe nashi, wannan ba zai mai da shi maulan wannan bawan ba. Walau kanat ataqatan, ya ce da ‘yanci ne wannan, ya ce ya yafe wannan dukiyar nasa, to da na ɗaya dai za a yi mashi takwimin ragowar bawan, a ce a tun da ka yafe naka, to yanzu dole sai ka haɗa mu duk ragowan ka biya mu, wannan ya zama maulanka. To ba za a yi mashi haka ba kuma. Sannan da wala'i zai tabbatan masa, da zai zama shine maulan shi ɗaya wanda ya yafe ɗin, banda sauran ƴan uwansa. To kuma an san cewa dukansu gaba ɗaya su ne mawali mazansu, ba mazansu da matansu ba. Da haka ne ya ce da wala'i zai tabbata ga wanda ya ‘yanta, sawa'un namiji ne ko mace. Ko? Sawa'un namiji ne ko mace, da idan mace tana da ‘yan uwanta maza, sai ta zo sai ta ce, "Ni na yafe rabona," da za ta zama ita ce maulat na wannan bawan. To kuma kaga a ƙa'ida ba zai yiwu ba, mata ba su gadon wala. Saboda haka da mace za ta yafe rabonta, dukiya ta yafe, wala yana nan ga asaba, magadan wannan wanda ya rasu, wanda ya fara mukataba, al-mukatibul awwal din, wanda ya fara mukataban, asaban shi maza har yanzu su ne auliya din wannan bawan da aka yi mukataba da shi. قال مالك: ومما يبين ذلك أيضا أنهم إذا أعتق أحدهم نصيبه ثم عجز المكاتب لم يقوم على الذي أعتق نصيبه ما بقي من المكاتب، ولو كانت عتاقة قوم عليه حتى يعتق في ماله، كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أعتق شركا له في عبد قوم عليه قيمة العدل، فإن لم يكن له مال عتق منه ما عتق. قال: ومما يبين ذلك أيضا أن من سنة المسلمين التي لا اختلاف فيها أن من أعتق شركا له في مكاتب لم يعتق عليه في ماله، ولو عتق عليه كان الولاء له دون شركائه. ومما يبين ذلك أيضا أن من سنة المسلمين أن الولاء لمن عقد الكتابة، وأنه ليس لمن ورث سيد المكاتب من النساء من ولاء المكاتب وإن أعتقن نصيبهن شيء، إنما ولاؤه لولد سيد المكاتب الذكور أو عصبته من الرجال. To, wannan zan dai fassara kawai, kila mun dawo sati mai zuwa da rai da lafiya muna nan mu ƙara bayani, saboda ina da ɗan magana da zan yi minti 5, 6, 10, kuma dole in tashi zuwa ƙarfe 1. Ya ce abin da yake ƙara bayyana wannan, idan ɗayansu ya ‘yanta rabonsa, wato dai kawai ya yafe kenan, summa ajazal mukatabu, sai kuma shi mukatab ɗin ya kasa biyan abin da aka sa mashi, kaga zai koma cikin bauta kenan. Lam yuqawwam ala alladhi ataka nasibahu ma baqiya min al-mukatab. Ba za a ce wa wanda ya yafi nashi rabon a ce a shikenan, to tunda ya kasa kai ka biya dan ya koma maulanka, ya zama ya intu yana maulanka. Walau kanat ataqatan, da ‘yantarwa ne ko abin da yayi wa wannan mukatab, saboda shi wala'i na man aqadal kitaba ne, ko da yake Imam Malik ya faɗa. Da ataka ce, ya ce quwwima alayya hatta ya atika fi malihi. Da in wannan ya kasa, to za a kawwama mashi, za a yi valuing Wannan bawan a mayar masa shi ya ‘yanta sa daga cikin dukiyansa. Kama kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace, man a'taka shirkan lahu fi abdin quwwima alaihi qimatal abdi, wanda duk ya ‘yanta wani sashin shi amma abin da ya mallaka daga cikin bawan da suke musharaka a ciki, to shikenan ragowan ma za a yi valuing na abin da ya rage, shi ma ya biya, sai ya zama shi ya tafi da wala ɗin wannan bawan. Fa in lam yakul lahu malun ataka minhu ma ataka. Idan kuma bai da dukiya, to ya sai bawan ya zama ya ‘yantu daga abin da shi wannan ya ‘yantar ɗin, ya zama wanda yake sashin shi ‘yantacce ne kenan. Qala wa mimma yubayyinu dhalika aidan, yace daga cikin abin da kuma yake ƙara bayyana wannan, yana daga cikin abin da musulmai suka tafi a kai wanda babu saɓani a ciki, wato kaman yace abin ijma'i kenan. A anna man a'taka shirkan lahu fi mukatabin lam ya'taq alaihi fi malihi, lam yutaq alaihi fi malihi. Mutumin da ya ‘yantar da kason shi a cikin mukatab da aka riga aka yi mukataba da shi, to ba za a ‘yantar da a cire daga cikin kuɗin shi a ce an biya dan mukatab ɗin gaba ɗaya ya ‘yantu, a sauran abin biya su ya ‘yantu ba. Ba za a ɗauka da kuɗin shi wannan wanda ya ‘yanta kasonsa ba. A'a, za a bar shi dai a matsayin wanda ya yafe abin da yake kasonsa daga cikin wannan bawan. Walau ataka alaihi, da a ce wannan abin da yayi yana nufin ‘yantarwa ne, kana wala'u lahu duna shuraka'ihi, da zai zama shine waliyin wannan a mukatab din banda ƴan uwansa wanda suke mallakan mukatab din tare. Wa mimma yubayyinu zalika aidan, yace abin da kuma yake ƙara bayyana wannan, annal wala'a liman aqada kitabata, ai wala'i maula shine wanda yayi akdin kitaba, yace ka je ka kawo kaza na ‘yantar da kai, wato shi kaman wanda waɗancan suka gada kenan. Wa annahu laysa liman warisa sayyidal mukatabi minan nisa'i min wala'il mukatabi, yace kuma su wanda suka gaji shi mai gidan mata, wanda suka gaji ainihin wanda ya rubuta, kamar Abdullahi kenan a can yanayin, sai Abdullahi ya rasu, sai magadan shi suka gayyaci wala'insa ga Abdurrahman wanda yake mukatab ɗinsa bai gama biya ba, suka gaji wannan kitaba ɗin. To idan mata daga cikinsu suka ce sun yafe nasu, to ai kaga ba za su koma zama su ne mawalin wannan mukatab ɗin ba. Ba ma wai su ce sun yafe ba, idan da za su ce okay to shikenan mu mun yantar da kasanmu daga cikinsa, ba za su zama mawalinsa wannan bawan ba. Har yanzu dai wala'i na maza ne daga cikin magada, dan gadan mukataba suka yi, ba farar da shi suka yi ba. Da farar da shi suka yi ko ‘yantarwa suka yi, to da shi kenan za su iya samun wala'i. Amma tunda ba su suka farar da mukataban ba, ba su suka ‘yantar ba, to in dai gado ne, to mata ba su gadan wala'i. Ina fatan mun fahimta. Suna gadan dukiyansu. Mukatab ne an sa shi naira miliyan 10. Mai shi da ya sa shi Abdullahi, da ya yi mukataba da shi a miliyan 10, yana da ‘ya'ya mata biyu da namiji ɗaya, misali, su kenan magadansa. Da ya rasu, to dukiyan miliyan 10 sun gada dukansu. Wannan suna da lizzakari mislu haddil unsayni, amma wala'in na ɗa ɗaya namijin ne. Ina fatan mun fahimta. Alhamdulillah. Wa yana atakna nasibahunna, yace laysa liman warisa sayyidal mukatabi min nisa'i min wala'il mukatabi wa yana atakna nasibahunna shay'un, ba su da wani rabo a cikin wala'i, suna da rabo a cikin dukiyan da suka gada na dukiyan shi mukatab, amma wala'i na maza ne. Inna ma wala'uhu li waladi sayyidil mukatabi dhukuri aw asabatihi min ar-rijali, wala'insa na ‘'ya'yansa ne maza ko asabansa, iyaye, ‘yan uwa, haka dai duk dai wanda suke da gado daga maza, suke cin gado da asibci daga maza, to wala'insa nasu ne. Allah ya taimake mu. Insha Allah sati mai zuwa za mu ɗan ƙara bayani. Mun yi karatun a da sauri saboda mun fara a makare, kuma kamar yadda nace zan tashi. A La ilaha illallah. Wato abin da yasa nake so in nace ina son ɗan yi magana, ba ina son shiga cikin magana da yake ta faruwa a ƙasa ba ne a yanzu. Ba na so, saboda kawai ƙara tayar da hankali. Kuma al'umma ta riga ta zama wata iri. Abin tausayi, abin tausayi. Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Wanda muke tare da shi, duk kuskurensa, duk ɓarnansa, yana da tawili, yana da wajen da za mu iya awwalawa mu sama mashi mahmali mai kyau. Wanda ba mu tare da shi kuma, duk daidai ɗinsa, duk abin da ya yi, muna da yanda za mu yi mu juya shi, mu mai da shi mara kyau. Wannan fitina tana da girma a cikin al'umma. Allah ya gyara mana. So ba na son tattauna wannan. Kuma abin da yasa ba zan tattauna ɗin ba, saboda akwai wata magana da ba zan iya yi ban shiga ciki ba. Kuma na yi wa wasu malamai muhimmai alkawari ba zan ƙara shiga cikin wancan maganar. To ni kuma ban san yadda zan yi in magana irin wannan ban shiga cikin, wato ban ɗaura abin a ma'aunai ba. Saboda haka dalilin wannan ba na so in tattauna tafasil, ba na so in tattauna tafasil. Kuma wannan yanayi ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko me muka yi, ba na jin zai isa mana uzuri wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ba na zato. Sai dai kawai mu nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, mu gyara kurakuranmu, mu gyara kurakuranmu. Daga cikin kurakuranmu shine da muke ta ƙoƙari mutane kaman ba su fahimta ba ne, kaman ba su so su fahimta ne, to Allah ya buɗe zukatansu su fahimta. Allah ya buɗe zukatan ‘yan uwanmu da ba su fahimce mu ba, su fahimci me muke son yi. Jama'a, da a ce malanta na da institution a ƙasar nan, da a ce institution ɗin malanta na da regulation, da ba irin wannan maganganu ake yi yanzu. Mutane suna kasa gane haɗarin da ke tattare da kowa ya faɗi abin da yake so. Babu ko malamai magabatanmu da za ki gani muna ta aiki akan tsangayu. Daga cikin mafi girman abin da muka ce muna so a yi wa tsangayu kafin a yi kwamishin ɗin tsangayu, aikinmu ya koma ya zama sai dai mu ɗan taimaka musu da shawara. Abin da muka yi ta ƙoƙari a yi shine a samar da tsarin certification. Babu wanda zai buɗe tsangaya sai gwani wane ya ce na yarda da wannan almajirin nawa alaramma ne masa ijaza cewa malami ne da zai iya koyar da Alƙur'ani. Shi ma gwani wane yana da malaminsa da ya masa ijaza, shi ma yana da malaminsa da ya masa ijaza, haka har zuwa mukri'in na farko, haka har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abin da muke so. In ya zama to idan malam wani alaramma wani ya je gari sai aka same shi karatunsa bai iya ba, ko a halaye ba ya da nagartan halaye, farkon abin da za mu bincika wane ne malaminsa da ya masa ijaza ya yi wannan aiki. Sai mu koma wajen malamin. In muka ga mafi yawan almajiran malamin wanda ya yi wa ijaza irin abin da suke aikatawa kenan, to sai mu sa alaman tambaya akan, sai mu ce malam ba mu yadda ka ci gaba da ba almajiran ijaza ba, baka da ahaliyar ijaza, saboda baka iya bambance shagon ƙofar gidansu ko wani ɗaki ya toshe ta ciki ya buɗe ta waje ya mayar masallaci, shi kenan ya kafa mimbari ya ce ya yi masallacin juma'a, ya zagi wanda ya so, ya firan wanda ya so, ya ci mutuncin wanda ya so, babu wanda zai iya cewa komai. In ya ce kuma in yana da dangi masu ƙarfi su taso Su ba shi kariya. Idan da za mu gane mu yi regulating institution ɗin malanta ta yanda a kowane gari an san malamai, an san malamai. In ma kai almajiri bai san malamai ba ko jahili bai san malamai ba, su malamai sun san junansu, su malamai sun san junansu, su haɗu a matsayinsu su ce, to mu ne muke da haƙƙin yarda wa wani ya yi magana da harshen malanta, ba mu za mu naɗa musu. Duk wanda yake tunanin muna tunanin mu mu je mu naɗa wa mutane shugabanci ne ko mu tsara su ko kaɗan, ba haka ba ne. Allah ya san ba haka ba ne. Abin da muke nema, malamai a kowace jiha, a kowane gari, a matakin ƙasa su tsara kansu, institution ɗinsu, ta yanda sai abin da ya fito daga wajensu ne magana da yawun musulunci. Sai abin da ya fito daga wajensu ne, sai wanda suka amincewa ne zai karantar. Mutane da yawa za su kawo legal issue su ce ai wannan ya saba da doka. Wannan duk magana ce, duk magana ce. Ga babban alkali a tare da ni, suna da ƙungiyarsu na NBA. Ƙungiyar NBA ɗin nan ba constitution ce, ba ƙungiya ce ta ƙasa ba, su ne suka haɗu ya su ya su suka ce daga yanzu mu wannan ƙungiyar mu ne ƙungiyar lauyoyi, sai wanda muka yarjewa zai magana a matsayin lauya, ya gama zuwa ya karanta law ɗinsa, ya gama zuwa law school ɗinsa, ya gama komai, idan ba su ba shi license ba da abin da ba zai yi ba. In ka je cikin injiniyoyi haka za ka sami suke da wannan COREN ɗin. In ka je cikin chartered accountant haka za ka sami suke da wannan ICAN ɗin. Haka duk cikin ƙungiyoyi waɗannan, duka ƙungiyoyin nan ba wai doka ce ta ƙasa a constitution ta ce a dole sai an masu biyayya ba. A'a, yarjejeniya ne tsakaninsu da junansu suka assasa. Kuma wannan yarjejeniyar ya zama yana da ƙarfi irin ƙarfin doka. Shikenan abin da muke so malamai su. Ba wata doka da ta ce a tsarin sarakuna sai sarkin gari kaza shine shugaban sarakuna. Ko? Amma mu ne, mu sarakunan mu ne suka yadda akan tsarin tarbiyyar Shehu Usmanu, suka ce wani magajin Muhammadu Bello Sultan, Allah ya ƙara masa rahama da amin da yarda, suka ce shi ne sarkin musulmi kuma duka sarakunan musulmi suna ƙarƙashinsa. Mataimakinsa shi ne wane mataimakinsa. Ko zama ake yi a taro, duk girman Kano, sarkin Gwandu yana gabansa, saboda sarkin Gwandu gado ne na Shehu Abdullahi. Ba don lura da garin Gwandu ya take ba, ko garin Kebbi ya take ba, ko kaza ya garin Kano take ba, a'a, dan haka suka tsara abinsu. Ko zama za a yi, wannan shine tsarin, kuma suna girmama wannan tsarin. Wannan fa sarakuna ne. 'Yan siyasa suna da wannan tsarin, injiniyoyi suna da wannan tsarin. Wai me yasa institution ɗin malamai ba za a yi ba? Mu a ganinmu, maganar mu ba wahayi ba ne, fahimta ne, amma yana da alaƙa da at-tafkirul strategy. Idan ɗan adam yana da tafkir strategy zai iya gane waɗannan abubuwan. Babu hanyar da za a magance wannan faudar, babu hanya guda ɗaya, ba wata hanya banda wannan, banda a yi ɗin tsarin malanta. Malanta da zan tsara biya, kuma ba mu so ya zama 'yan siyasa ne za su, ba mu so. So shi ɗan siyasa kujerarsa ce a gaban shi. So malamin da ya masa bambaɗanci shine shugaban malamai. Malamin da bai tare da shi zai faɗa da shi, zai karya shi. Shi yasa muka ce kar 'yan siyasa su sa hannu cikin tsara institution ɗin malanta. Ba mu son ma sai wata doka, tunda in dai ga ƙungiyoyin lauyoyi da menene da sauransu sun iya samar da tsari, sun iya samar da discipline, suna da ethics ɗinsu kuma ya wajaba abi, to dan me ba na asalin wanda suke almuwaqqi'una anillahi ba? Dan me mu'assasan almuwaqqi'una anillahi In dai malaman ne, ai su ya kamata a ce suna da wannan tsarin ko? Wallahi iyakan abin da muke nema kenan. In aka sami wannan, a ganinmu an sami haɗin kan al'umman musulmi. Dan jagororin al'umman musulmi a ɓangaren ilimi na addini zai zama su suke ƙarrara masir ɗin al'ummansu. Su suke ɗaukan matsaya akan abin da ya shafi al'ummansu. In aka kawo nan wajen, matsaloli da yawa in Allah ya yadda za su warware tilka'iyya. Mutum ba zai zo ga masallacin Juma'a ya tsallaka tsallaken titi ko ya tsallaka gida ɗaya, gida na biyu ya ƙara gina masallacin Juma'a ba, saboda akwai wata institution da in ta ce bata yarda a yi ba, ba za a yi. In siyasa ba za su yi mana wannan ba. In muka tsaya muna jiran su su yi, mun bi ta mummunan ƙazamin hanya, domin za a siyasantar da aikin. Amma abin bakin ciki, yanzu nan za mu fito, ɗan uwa yake gaya min kwanan nan an yi wani sha'ani, wani jagora daga cikin jagorori ɗan siyasa ya haɗa dukkan malamai na ɓangarori, kowace ɓangare. Sun zo sun haɗu sun zauna. Dan me ɗan siyasa da attajiri ne kawai muke iya saurara? A matsayinmu na almajirai, malaman addini, wanda ya kamata a ce kowa kai yake saurara. Ina ta faɗa kwanan nan saboda abin ya yi min daɗi ƙwarai da gaske. Na je Maiduguri, muna zaune da wasu ‘yan uwa, ana karɓan gaisuwa. Sai gwamna ya shigo inda muke. Da ya shigo, mafi yawan wanda suke wajen, da yake ni na je na zauna cikin 'yan siyasa da me, muna fira da irin dai manyan gari haka. To sai duk suka miƙe, sai ni ma na miƙe tare da su. Sai wani ya ja hannuna ya zaunar da ni. Ya ce mu a garinmu malami baya miƙe wa gwamna. Malami baya miƙe wa gwamna. Sai dai in gwamna ya zo ya kewaya ya je ya gaida malamai, sannan ya sami waje ya zauna. To wannan ne abin da ya dace da malami wallahi. Wannan ne girman da ya dace, kuma shi muke neman wa institution ɗin malanta. Allah ya sani, idan abin da muke neman kenan, Allah ya tabbatar da wannan abin. Kuma wannan abin a ganinmu, in dai ba mu yi wannan ba, to ba za mu daina jin abin da kunnuwanmu ba su so ba. Ba za mu daina jin mutane su tashi su faɗi abin da suka ga dama akan kowa akan komai ba, kuma ba abin da za mu iya yi. Saboda ko dai suna da wasu 'yan siyasa a bayansu, ko suna da wasu jama'a a bayansu, ko kuma suna takama da ba abin da zai aje kotu, fauda kawai. Akwai abin da baya rubuta a doka, amma doka ne na urf. Allah Ubangiji ya ganar da mu, Allah ya ganar da mu, wanda ba su gane ba Allah ya ganar da su. Amma lallai lallai halin da al'ummar mu take ciki, faudar tana da girma ƙwarai da gaske, kuma idan ba mu tashi mun yi dabt ɗinsa ba, idan ba mu tashi mun yi dabt ɗinsa ba, to babu wanda ta ƙyale. Ko da yake kamar yadda muka ce, mu fa aikin da muke ba za mu bari. In kaga ba mu a ciki, ba mu duniya. Ina fatan mun fahimta. In kaga ba mu a ciki, ba mu duniya. Muna fatan Allah ya allafar da zukata su fahimci me muke son yi, mu haɗu mu yi tare. Abin da muke fata kenan. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah Ubangiji ya yafe mana. Mu idan muka ji irin wannan abin, mu muke tubar zuwa ga Allah subhanahu wata'ala na lalacewan mu ta kai kunnuwan mu an jarabce su da irin waɗannan bala'i. Akwai tausayi, akwai tausayi. Wato inda al'umma ta kai cikin mu'amala da addininta, cikin mu'amala da muƙaddasat ɗinta na addini, cikin mu'amala da lamarin Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-amrul a'la, cikin mu'amala da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cikin mu'amala da lamarin magabata masu girma da dukkan abin da ya shafi wannan. Akwai abin da idan su al'imamu Malik ba su karanta maganan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai sun yi Alola, sun Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.